Kano! Abba! Abba!
Daga Gwale kan gidan gwamnati.
Bawa! Yanci! A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masoya 'yan jam'iyyar mai albarka a ƙarƙashin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da kuka taru a wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so na yi amfani da wannan dama na fara gode muku saboda yanda na ga kun je airport kun tarye ni, wani abu ya ban mamaki. Na taho daga Abuja, ba wanda na gaya wa cewa zan zo Kano yanzu banda driver na da biyu, amma cikin ikon Allah yanda na ga cincirin da mutane sun je airport sun tare ni, ba abin da zan ce sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan ya nuna irin goyon baya da biyayya da ƙauna da kuke wa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Na so a ce tun daga ranar da aka faɗa cewa an fitar da ɗan takara na ɓangaren Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, mu taho Kano mu zo mu zauna da ku mu yi muku bayani. Amma saboda mun tafi muna ta ƙoƙarin screening, wanda tun daga wannan lokaci muke screening da safe da rana da daddare, sai yau Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mun yi screening mun wuce.
Haka da alheri.
Yau ya kamata a bani certificate in taho in nuna muku.
Alhamdulillah.
Amma saboda wasu abubuwa aka bari sai goben Allah yadda za a kawo mana certificate na cewa PDP ta yi clearing ɗinmu, mu zo mu nuna a
Alhamdulillah. Ba mu nasara da alkhairin ga Allah.
PDP. Ina so in sanar da ku cewa lokacin da za a zaɓe mu ko kuma za a fito da mu, ban taɓa sanin cewa ni Allah ya ba wannan abu ba.
Akbar. Allah mai iko, Allah mai kyauta.
Kuma ban taɓa gaya wani ina da sha'awa ba.
Daɗin amana kenan.
Amma kullum abin da nake magana a kai shine Ubangiji Allah ka zaɓa mana abin da yake mafi
Amin. Allah ya zaɓa mana. Mallah, mun gode maka.
Kwana 2 kafin a yi wannan, ba yanda ban yi ba in je in zauna da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso domin na ba shi shawara akan mutane biyu ko uku wanda nake ganin zai ɗau gwamna, zai ɗau mataimaki a cikinsu. Amma sanata bai yadda ya bani fuskar mu zauna da shi ba. Ban taɓa zaton cewa a zuciyarsa ni ne ba.
Akbar. Allah mai yanda ya so.
Mun gode Allah domin duk wannan abin Allah ne yake shirinsa, Allah ne ya tsarinsa, kuma Allah ne ya zaɓe mu da akan cewa mu fito ni wannan abu. So da haka muna ta jin cece kuce, amma mu cece kucen da muke ji ba daga wajen masoya tafiyar Kwankwaso ba ne, ba kuma daga tafiya ta masoya al'ummar jihar Kano ba ne. Domin duk masoyi na al'ummar jihar Kano wanda yake tausaya ma jihar Kano da talakawan jihar Kano irin bala'i da aka samu, ya san cewa duk abin da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya fito da shi shine wanda ya dace ya kamata ya amfani da shi. A wannan lokaci a taƙaice ina so in tabbatar muku da cewa ko ɗar ba mu ji wani abu ba. Domin mu mun yadda Allah ke bayarwa, kuma mun yadda cewa Allah cikin hukuncinsa zai wuce da mu insha Allah. Ina so ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da nuna goyon baya na ɗaya ga Sanata Rabiu Musa.
Domin duk biyayyar da za ku yi masa ita ce biyayyar da za ta taho mu ma ta hau kanmu.
Insha Allah.
Kuma muna tabbatar muku cewa wallahi tallahi bi iznillahi ta'ala ba za mu ci amanar Rabi'u Musa. Kuma ba za mu ci amanar al'ummar jihar Kano.
Insha Allah.
Kuma ba za mu ci amanar Kwankwasa da sauran magoya bayan jam'iyyar PDP ba.
Insha Allah.
Abin da muke da shi a zuciya shine mu inganta har ayyuka na alheri na yau da kullum na rayuwar al'umma. Kuma yanzu a halin da muke ciki ba mu zo tafiyar zaɓe na ƙasa baki ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Yanzu magana ake yi na zaɓen fidda gwani.
Gaskiya ne.
Wannan fidda gwani da ake so a yi, cikin ikon Allah da addu'o'inku da haɗin kanku da komai, mun tabbatar cewa ɗan takarar Rabi'u Musa Kwankwaso in Allah da shi zai ci. Muna gode wa 'yan social media. Muna tabbatar muku da cewa za mu yi aiki da ku, za mu fito da hanyoyi wanda za mu faɗaɗa kowa da yake cikin social media zai shigo, kuma babu wani abu da za mu yi ba tare da mun yi shawara da ku ba. Muna gode muku cewa daga goben Allah yadda za mu fara zama da ni da mataimakina, wato His Excellency Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda da tare za mu taho, amma kuma sanata ya ce tsaya sai gobe da safe zai taho. In Allah ya za mu zauna mu fara tsari wanda yake babu wanda za mu kwance kalar kowa, za mu janyo shi mu tabbatar da cewa kowa ya samu gurin zama a wannan gwamnati in Allah ya
Tabbatar da alheri.
Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Assalamu alaikum.
Masu girma shugabanni na high table da dukkanin jama'a da suke nan, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yi muku barka da zuwa. Kuma kuna yi barka da zuwa. Kamar yadda kuka sani, Rabi'u Kwankwaso yana cikin 'yan takara a Najeriya. Yau kuma cikin yarda Allah ga shi na zo wannan jiha tamu ta Kano domin ganin delegates kamar inda na je kowace jiha a Najeriya. Saboda haka ina so in jawo hankalin shugabanni, in jawo hankalin duka delegates da idan zaɓe ya zo a jihar Kano, to a yi hannu wasan na gida. A zaɓi 'yan takarar mutum daga ƙasa har sama. Kuma ina so in gode wa Allah domin kun san na daɗe ban yi nan wajen ba. Yau ne ga shi na zo. Amma wannan ba sunansa zuwa ba, sunansa fisha. Zuwa yana nan, amma wannan na ga bai dace ya kasance ana zuwa ko ina ba a zo nan ba.
Saboda haka wannan zuwa na musamman ne, zuwa ne tsakaninmu da delegates na jihar Kano. Wanda za a zo don 'yan dangwale da sauran al'umma za a zo Allah ya yarda. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske da aka ba mu dama aka zo wannan guri, duk da an ba da notice ɗan ƙurarre. Amma dai alhamdulillah gashi jama'a sun taru, kuma shugabanni gashi sun zo, wasu kuma suna nan akan hanya suna zuwa. Saboda haka muna godiya ga Allah, ko muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma muna addu'a Allah ya ba mu nasara. Wannan jam'iyya ta PDP Allah ya ba ta nasara tun daga ƙasa. Wannan shi zai kawo zaman a kwanciyar hankali da zaman lafiya a Kano da Najeriya gabaki ɗaya. Domin wannan jam'iyya a cikinta muka yi aikace-aikace masu yawan gaske a jihar Kano. Kuma in Allah ya yarda a cikinta za a zo a ɗora.
Da izinin Allah.
A jihar Kano sai a gode wa Allah, PDP ta yi daraja domin da ita ne aka samu alheri.
Wannan haka yake.
Tun da PDP ta tafi, abubuwa kuma sai suka rinƙa yin wani iri suna girgidi kamar dai mai ka sani. PDP! Kwankwasiya! Amana! Daga Daura, daga Madobi, daga Bila, daga aiki. Jama'a, salamu alaikum.
PDP! Power! Kwankwasiya! Amana! Daga Daura, daga Madobi, daga Bila, daga aiki fa, Allah ka samu aljanna. A mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, kuma insha Allah ɗan takararmu na shugaban ƙasa a jam'iyyar mu ta PDP. Masu girma ɗan takarkararmu tun daga kan ɗan majalisar jiha har zuwa na gwamna, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau mun karɓi bakuncin babban jagora, babban shugabanmu a wannan jiha tamu, wanda ya zo ya gan mu a matsayinmu na delegate. Wannan abu ne wanda kowane ɗan takara yakan yi. Yau shi ma ya zo ya gan ku delegate na wannan jiha tamu, wanda mun san Allah ya da zaɓen da za mu yi babu sofa ne, za mu yi na gida ya san na gida. PDP! Saboda haka, mai girma jagora, muna maka maraba, ko muna tabbatar maka a matsayinmu na shugabanni na wannan jam'iyya tamu, za mu yi aiki tukuru, insha Allahu mu ci zaɓe tun daga sama har ƙasa jam'iyyar. Kamar yadda ka samu dama ka zo gan mu yau a ƙanƙanin lokaci, mun so a ce wannan zuwa an faɗe shi da wuri, da mun yi shiri wanda mun tabbata daga nan an yanke hukunci, amma duk da haka mun san yau din ma an yanke hukunci in Allah ya yarda.
Kano sai abin da kace.
Saboda haka mai girma, mun gode da wannan ziyara da ka kawo mana, ko muna tabbatar maka za mu yi aiki tukuru.
Insha Allah.
Kuma kamar yadda ka faɗa, wannan zuwa na fishane, amma duk da haka mun san daga jin alamar cewa ka zo, kafin a kana gashi ko ina ya ɗinke. To nan da za ka zo kuma in Allah ya da zo rana an yi an gama. Saboda haka muna maka fatan alheri, muna fata yadda ka zo tawagar ka wannan jiha tamu da kuma gidanka ne, jiha ka ce, komai naka ne. Muna fata Allah mai da ku gida lafiya, Allah ba mu nasara tun daga ƙasa har sama. PDP! Power! Kwankwasiya! Amana! Daga Daura, daga Madobi, daga Bila fa, za ka yi aikin Allah ta samu aljanna.
Za mu miƙa wa sakataren rufe Alhaji Shehu Sagagi ya rufe wannan taro da addu'a.
Salatu annabi 10. Wannan ɗan takara namu, Ubangiji Allah ya bashi sa'a, Allah Ubangiji ya sa mu kama ƙasar nan, mu kama Kano, mu kama ko'ina da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda ya zo lafiya, Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya. Bismil Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Su ne gwanaye.
Ya ba kayan su ne.
PDP dama kamu ne, a babu kamu. Gaskiya ne. Zaran dam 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 kwal uwar daga. Tunkwal uwar
Buhari ya ci
Tunkwal uwar daga. Buhari ya ci zaɓe, abinci ya yi tsada, bai ba da ko kwabo ba, ma ci ubanmu ɗan arewa.
Eh baba.
Kai gwamnati.
Kada kwamishinan yaɗa labarai, ko da yake sha ba shashanci ba in ji mashaya Alaji, kar ta san kar kura ita maganin kare take tun fa bata gan shi ba, ko masallacin kura ne kare bai ishe shi balle ya ce zai limanci ba Alaji. Ai ko Kwankwaso radiyallahu anhu daɗi ubanmu uban kowa a Kano, mistake ɗin da ya ɗaya ne da ya tashi cewa akwai katon mahaukaci a jihar Kano, bai gaya muku shi ma fa yana da nashi ɗan ƙaramin karen mahaukaci mai cizo ba. Saboda duk wanda ya ce kula daram daram muka ce muku ƙarya ne, gwamnati ta ƙare so masoman hauka zub da yau. Dan yayi wannan kalmar ku kuka ce Musa Ilyasu ɗan gangan, kai zaka ce wayan daɗi ya shigo a kama shi a kulle shi. Kalaman duk da kuke yi ɗaya ya muku da yake fasa taro ne an faɗa ba zaura ce.
Dan ba mai tara mutane ba mai wace mutan birni ba.
Kai mutane ku ba jayayya, ku yarda da ikon Allah, Allah shi ka bayya ba shi.
Ku zo ku ruwa mai baya, akwai gaba na nan kuma ba duka za a zame sarki ba.
Wane shi ba ɗan sarki ba, Amma ga kai na yayi kora.
Zama da maɗaukin kanwa. Don an ba.